Masu kallo da sauraron wannan tasha Hausa Bakwai ke muku barkanku da warhaka. Kar ku manta ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirin a kan lokaci. Kar ku manta da comment da liking har ma da share. Kuskuren baya kashi na 61. A kashi na 60 mun tsaya ne inda garin kallon Jaguwa Tanwir ta haɗu da mummunan hatsari. Yanzu kuwa ga ci gaba. Gaba ɗaya ilahirin jikinsa tsuma yake yana kallon fuskarta, ga wani irin gumi na tashin hankali da ke tsatsafo masa. Gaba ɗaya ya gama rikicewa sai cewa yake, "Doctors, please save her life. Don Allah ku taimaka min, kar ku bari ta mutu." Yayin da Rukayya da Anas ke bin sa a baya cikin tsananin tashin hankali. Tanwir baiwa Allah kuwa bata ma san halin da ake ciki ba. Likitoci guda uku suka yo gurinsa suna tambayarsa, ganin jini na ɗiga har ya ɓata masa jiki. Suka yi sauri suka nuna masa wani ɗaki da aka rubuta emergency. Yayin da Rukayya ke wani irin kuka tana sake neman layin Momi. Jaguwa ya shigar da ita ɗakin yana shimfiɗe ta a kan gado, idanun shi sun yi ja sosai. Yana ƙoƙarin zara hannunsa a jikinta. Ya ji ta riƙe masa yatsun hannunsa gam. Ya tsura mata ido yana kallonta, ya ga still ba ta cikin hayyacinta. Hasali ma ba ta san ta riƙe masa hannu ba. Doctor ya ce, "Ɗan sakar mata hannu mu ba ta taimakon da ya dace. Ku yi mata duk abin da za ku mata a gabana, babu inda za ni." Suka sake ba shi umarnin fita. "Ba fa zan fita waje ba. Na tsaya na barta tana shan wahala." Ya faɗa a rikice ba tare da ma ya san me yake yi ba. Yana tsaye aka mata allura, aka goge jinin goshinta, sannan aka fara ɗinke mata goshinta da ke tsiyayar da jini har lokacin. Wani ƙara ta saki sannan ta yi shiru, ba ta sake motsawa ba. Tausayinta ya kama shi, bai ankara ba ya ji saukar hawaye a kan kuncinsa. Yana sake riƙe mata hannu. Diya da ke tsaye riƙe da kayan aiki ta yi masa ƙuri da ido tana kallonsa. A zuciyarta take yaba wa irin wannan tsantsar soyayyar da yake mata. Jaguwa bai bar ɗakin ba, yana tare da Tanwir har aka gama treatment, aka ɗaura ƙafarta ɗaya da bandeji, sannan aka canza mata ɗaki. Jaguwa, Anas, Kamil duk suka shigo ɗakin da aka kwantar da ita. Suka zuba mata idanunsu cike da tausayawa suna dubanta. A hankali Jaguwa ya lumshe idanun shi tare da kai hannunsa daidai setin ƙirjinsa da ke bugawa very fast yana shafawa, ko zai samu sassaucin yanayin da yake ji. Koɗaɗɗen idanun shi ya buɗe sosai a kanta, tana kwance tana sauke wahalallen numfashi. Ya sauke ajiyar zuciya a hankali, wani abu mai ɗaci da ya tsaya masa a maƙoshi ya haɗiye a tun sanda hatsarin ya faru. Da wani abu ya same ta bai san yadda zai yi da rayuwarsa ba. Ya ƙara taku biyu ya matso kusa da ita. Sosai ya kai hannun shi bisa sumar kanta da ke zube a kafaɗanta. Yana shafawa yana mai da numfashi a hankali. Wasu irin abubuwa yake jin suna masa yawo a sansar jikinsa, suna ratsa jinin jikinsa gaba ɗaya. Nan take tsigar jikinsa suka dinga miƙewa, yana jin ina ma ciwon ya dawo jikinsa. Cike da natsuwa Anas ya matso shi ya dafa kafaɗar shi, gaba ɗaya yanayinsa ya canza. Kallo ɗaya za ka masa ka fahimci baya cikin natsuwarsa. Idanun shi sun canza kala, sun sake cika taf da ruwan hawaye. Alamun zai zubar da ruwan hawaye a kowane lokaci. Cikin sarƙewar murya Anas ya ce, "Please Adnan, ka kwantar da hankalinka, insha Allahu babu abin da zai same ta, za ta samu lafiya har ma ta kai ku ga yin aure." Ya juyo a natse ya tsira wa Anas ido da suke cike da ƙwalla, amma ya kasa cewa komai. Dan ba ma zai iya furta masa komai ɗin ba, burinsa a yanzu ya ga ta buɗe idanunta a kan shi cikin ƙoshin lafiya.
Har ma ta kira sa da sunansa da zazzaƙar muryarta. Adnan ɗina, ya ji kuwan sautin muryarta a cikin kunnen shi. Yaushe ka dawo da baka faɗa min ba? Ya rasa wani irin so take masa, gashi nan a dalilin haka ta yi masa ganganci da rayuwarta. Ya kamata zuwa yanzu mu wuce kafin ƙarasowar iyayenta. Ƙasa ya yi da muryarsa yana cewa, ba zan iya barinta cikin wannan halin ba. Ko na tafi zuciyata ba za ta samu natsuwar da kake buƙata ba. Kawai ku tafi, ni zan zauna tare da ita. No, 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 no. Zamanka a nan akwai damuwa, domin komai zai iya faruwa, most especially idan iyayenta suka ƙaraso, tunda sun riga da sun san komai a kanka. I don't care da sanin komai da suka yi, ba zan damu ba don sun iske ni a nan. Ya yi maganar kamar zai zubar da ƙwalla. Anas da Kamil suka juya suka bar ɗakin, suka bar Jaguwa ya ci gaba da tsayuwa. Ya tattara gashin kanta zuwa bayanta, still idanun shi na kanta. Yana kallonta kamar zai mai da ita ciki. Hankali a matuƙar tashi Momi ta shigo ɗakin, Ruƙayya na biye da ita. Jaguwa ya zabura ya miƙe tsaye, ƙirjinsa na wani irin bugawa da ƙarfi. Bai san yana da tsoro ba, sai dai ya ga Momi ta nufo Tanwir tana cewa, Ruƙayya, me ke faruwa da Tanwir ɗina? Ta faɗa haɗe da ƙoƙarin taɓa Tanwir. Momi ta yi saurin katse ta ta hanyar cewa, shi ne nake tambayar ki a waya kika gagara faɗa min? Ta ƙarasa magana a tsawace, garin yaya hakan ta faru da Tanwir ɗina? Gaba ɗaya ta ruɗe tana tambayar Ruƙayya, don ba ta fahimci waye a tsaye yana kallon ƙasan rigarsa da jini ba. Har kusan minti 5 yana tsaye bai ɗaga kai ya kalle ta ba saboda tsananin fargaba da tashin hankalin da ya tsinci kansa. Ya juya a sanyaye ya bar ɗakin, sai dai kasa tafiya ya yi. Ya koma korido da ke gaban ɗakin ya dinga kai kawo yana duba gaban rigarsa. Sai yanzu ya fahimci ta ɓaci da jinin Tanwir. Nan nauyin ajiyar zuciya ya sauke da ƙarfi. Sannan ya tura hannuwansa duka cikin aljihun wandonsa yana ciza lips ɗinsa na ƙasa. Momi ta zauna a bakin gadon da Jaguwa ya tashi tana duban fuskan Tanwir, nan take hawaye ya cika idanunta har ya soma zuba a kan hannun Tanwir da ke riƙe cikin nata. Ta daɗe zaune sannan ta yunƙura ta fito waje. A korido ta same shi zaune a kan doguwar kujera. Ya yi tagumi da hannuwansa duka, fuskarsa na kallon ƙasa. Ya ji alamun tsayuwar Momi amma ya kasa ɗagowa ya ga kowaye, amma ya kasa ɗagowa ya ga kowaye, ya ci gaba da kallon ƙasa. Momi shine mutumin da ya taimaka ya kawo ta asibiti. Waye shi? I don't know him, ta faɗa a matuƙar tsorace. Ita kuwa ta faɗi haka ne saboda ta san muddin ta ce shi ne Adnan ɗin da Tanwir take mutuwar so, za a yi ɗauki ba daɗi, tunda ta san yadda suke ƙyamar soyayyarsu. A hankali ta ƙarasa har inda yake zaune. Sannu malam, mun gode fa da taimako, Allah ya saka maka da mafificin alkhairi. Yadda ka taimaka ka ceci rayuwar ɗiyanmu, kai ma Allah ya ceci rayuwarka. Tana gama faɗar haka ta juya ta nufi hanyar fita, kunnen ta manne da waya tana magana da Daddy. Rukayya ta ƙaraso inda yake. Please, ya dace ka wuce gida haka kafin Daddy ya ƙaraso. Wani irin ɗagowa yayi yana mata wani irin kallo da ya sa kayan cikinta juyawa. Kafin a hankali ya miƙe ya sake komawa ɗakin da Tanwir take kwance. Ya tsaya a gabanta, kallonta kawai yake cike da tausayawa har baya ƙaunar ya ɗauke idanun shi a kanta, wanda ita sam bata san yana yi ba. A hankali ya matso kusa da fuskarta yana hura mata iskar bakinsa. At the same time yana shaƙar numfashinta. Sai kusan 10 saura ya fito daga ɗakin jiki a sanyaye ya shiga mota, zuciyarsa na bugawa da ƙarfi. Iku ya ja shi suka fita daga hospital ɗin. Tafiyar mintuna 30 ta kawo su gida. Iko ya yi parking ya kashe motar ya fito yana tafiya yana ɓalɓalla botiran gaban rigarsa. Kai tsaye hanyar bedroom ɗinsa ya nufa ya ƙarasa.
Yana ƙarasawa ya cire rigar gaba ɗaya ya shiga bathroom. Zuciyarsa cike da tunanin halin da ya baro Tanwir. Shi ma Daddy a gigice ya shigo ɗakin. Me ya samu Tanwir? Inna lillahi, me ya faru da ita please? Daddy ke tambayar Rukayya da ke rarrashin Mommy. Muryarta a raunana ta ce, "Tsautsayi ne Daddy, kuma ta addu'a insha Allahu za ta samu lafiya." Daddy ya kalli Mommy yana shafa kan Tanwir. "Please kar ki kuka Zainab, babu abin da zai samu Tanwir ɗinmu. Za ta samu lafiya, za ta dawo daidai, mu yi wasa mu yi dariya kamar yadda muka saba. Ba za mu rasa ta ba." Duk da zuciyarta na cike da jin haushin laifin da ya mata, amma sai da ya bata tausayi. Ta matso ta rungume shi tana kuka. "Ina matuƙar son Tanwir a rayuwata, ba na son na rasa ta. Ba za mu rasa ta ba, insha Allahu sai mun ga 'ya'yanta." Jaguwa ya jima a bathroom cikin halin tunani kafin ya yi wanka. Ya nemi rigar towel tare da towel ɗin ya lulluɓe jikinsa. Ya fito ya ɗan leƙo yana dube-dube, ya yi sa'an ganin fitowar Anas daga ɗakinsa. Cikin sauri ya nufosa a lokacin da ya juyo ya koma cikin ɗakin. Anas ya murɗe ƙofar ya shiga yana kiran sunansa. Ya kalle sa cike da mamaki. "Adnan, yaushe ka dawo gidan?" "Ban jima ba," ya faɗa. Shiru Anas ya yana sake kallon Jaguwa, fuskarsa cike da zulumi da fargaba ya ce, "Samu natsuwa please. Kai ka san rashin samun kwanciyar hankalinka daidai yake da nawa rashin kwanciyar hankalin." Jin haka ya sa Jaguwa ya sakar masa murmushin ƙarfin hali. "Na kasa jurar ganin Tanwir da ciwon nan. Da mutum na cire wani ciwo, wallahi da na cire mata na ɗauki nauyinsa." "Ba a cire ciwo ya fi dacewa. Ba cire ciwo ya fi dacewa ka yi ba. Ka aure ta shine kawai abin da za ka mata, ka samar mata kwanciyar hankali." Bai sake cewa komai ba don ya san ba abu ne mai sauƙi da yiwuwa ba a gare sa. "Me za ka ci na je na siyo maka?" Jaguwa ya kalle sa sannan ya kalli agogon da ke manne a falonsa. Ƙarfe 11 ta wuce. Muryarsa a kasalance ya ce, "Kar ka damu." "Haba Adnan, duk wunin yau fa ina lura da kai baka sawa cikinka komai ba. Ka daure ka ci wani abu." "Ba zan iya ci ba ne Anas." "Ok, bari na haɗa maka coffee first. Ka fara sha." Ya juya da sauri, bai daɗe ba ya dawo ya miƙa masa kwaf ɗin tangaran. "Ka ɗan sha please, cikinka zai warware har ka iya cin wani abu. Zan je Chicken Republic yanzu zan dawo." Ya juya da sauri ya sake fita. Jaguwa ya fesar da numfashi yana jin wani irin faɗuwar gaba mai tsanani. Ya samu guri akan kujera mai zaman mutum uku ya zauna yana kurɓan kofi a hankali. Hoton fuskarta ya shiga gani a cikin ƙwayar idanun shi. Yana jin wata irin tsantsar soyayyar tana ratsa shi. Shi fa duk ɗaukan da yake zai iya ci gaba da rayuwa ko babu ita. Ashe babban kuskure ya tafka, ba zai iya ba. Tabbas ba zai iya ci gaba da rayuwa babu ita ba. Don yana mata soyayyar da ba za ta misaltu ba. Zuciyarsa za ta daina bugawa in har babu tunaninta. Sai dai kash, aurenta kuskure zai yi akan kuskuren baya. Cikin mintuna da ba su wuce 30 ba Anas ya yi knocking ya shigo, hannunsa riƙe da farar leda. Ya iske Jaguwa zaune a falonsa, ya ɗaura ƙafa ɗaya akan ɗaya, ya yi zurfi cikin tunani. Ya aje ledar ya dafa shi nan ya sauke numfashi da ƙarfi sannan ya mai da kallonsa ga ledar da ke ajiye. "Sorry my friend, ka rage damuwan nan haka. Ka bar tuna abin da ya faru da ita." "Ya zan iya mantawa bayan ni ne sanadi?" Ya faɗa fuskarsa da tsantsar damuwa. Da ƙyar Anas ya lallaɓa shi ya ci Irish da soyayyiyar kaza. Ranar sam Jaguwa bai yi bacci ba, ga tsananin bacci yana ji amma ya kasa saboda so da tausayin Tanwir da ke nuƙurƙusar zuciyarsa. Sai faman juyi yake a kan gado. Shi ma Anas bai yi bacci ba, duk motsin da Jaguwa zai yi, zai motsa ya rarrashe sa.
Ƙarshe ya miƙe zaune ya kunna wutar ɗakin yana cewa, "Anas, ina ganin zan koma hospital. Gara kawai na zauna tare da ita, hankalina zai fi kwanciya." Ya faɗa yana durowa daga kan gadon. Dariya ce ta kusan suɓucewa Anas, amma ya yi saurin dannewa don ya san yana kuskuren yinta zai janyo wa kansa matsala, don zuciyar maza za ta motsa. Ka ji ka da wata magana. Ka fi iyayenta santa ne ko me? Ka ji ɗan iska, na ce maka ina santa ne? Na damu ne kawai saboda ni ne silar accident ɗin da ta yi. Wai kai har yanzu ba za ka daina yaudarar kanka ba? Wallahi ka guji ranar da zuciyarka za ta gaza haƙuri a kanta. Ka guji ranar da nadamarka ba za ta maka amfani ba. Sannan ka guji ranar da hakkin yarinyar nan zai kama ka. Wannan fa zalunci ne ƙarara kake yi. Jaguwa ya yi tsoro yana kallonsa, ƙirjinsa na dokawa. Eh mana, kana zaluntar yarinyar nan over. Please Anas, ka bar maganan nan. Kar ka min baki. Wallahi babu wani batun baki, sai gaskiya da kake ƙi ce nake faɗa maka. Kai ka fi kowa sanin muna faɗa wa junanmu gaskiya, ko da kuwa za mu samu matsala da juna ne. Ya sake yin shiru don ya san gaskiya ya faɗa masa. Ka koma ka kwanta, babu inda za ka je a daren nan, don ko ka koma ba za ka samu natsuwar da kake buƙata ba saboda iyayenta na tare da ita. Anas ya faɗa tare da komawa ya kwanta ya juya masa baya. Jiki a sanyaye Jaguwa ya kashe wutan ya koma kan gado, sai dai ya kasa kwanciya, ya jingina bayansa da abin gado, ya janyo filo har guda biyu ya matse a ƙirjinsa. Kaɗan ma ka gani Jaguwa, ba dai taurin kai ba. Ɓangaren Tanwir har safiya ta yi bata san inda kanta yake ba. Duk ta galabaita, ciki-ciki take fidda numfashi. Tun da sassafe ya tashi ya shirya ya bar gidan, sai da ya tsaya ya yi mata siyayyan kayan amfani sannan ya nufi asibitin. A hankali ya yi fakin ɗin motarsa a harabar hospital, ya kashe ya fito zuwa ciki, jikinsa sanye da blue black ɗin riga da wando baƙi. Hannunsa ɗaya ɗaure da agogon fata baƙi, yayin da ɗayan hannunsa ke ɗaure da band baƙi. Kai tsaye hanyar ɗakin da take kwance ya nufa, ƙirjinsa na wani irin bugawa da matsanancin ƙarfin gaske don bai san suwa zai tarar a ɗakin ba. Addu'arsa kada ya iske kowa. Cike da natsuwa ya tura ƙofar ɗakin ya shiga, bakinsa ɗauke da sallama. Aiko ya taki sa'a, babu kowa a ɗakin sai ita kaɗai. Nan ya ajiyar zuciya ya sauke da ƙarfi, sannan ya ci gaba da taku a natse kamar bai son taka ƙasa, har ya ƙaraso bakin gadon da take kwance ya tsaya, idanun shi na kanta. Jikinsa a matuƙar sanyaye, ya samu guri ya ajiye ledar hannunsa ya zauna still, ƙwayar idanun shi na kallon kyakkyawar fuskarta yayin da take sauke numfashi a hankali a hankali. Hannunta ɗaya na saman ruwan cikinta. Kusan minti 20 yana zaune yana kallon ta kafin daga baya ya miƙe a hankali ya soma zagaye ɗakin da take kwance yana ci gaba da kallonta. Zuciyarsa na narkewa a kanta. Ba shi da ja, ya riga da ya kamu da matsanancin soyayyarta, sai wani ikon Allah ne kaɗai zai fitar da shi, amma zai yi iyayensa ya ba wa zuciyarsa haƙuri, domin kuwa samunta ba abu ba ne mai sauƙi da yiwuwa a gare sa. Sama da awa ɗaya yana zarya a cikin ɗakin amma duk bata motsa ba. Ya juya ya fita zuwa ofis ɗin doctor ya cike wasu takardu ya sake dawowa ɗakin. Ya jingina jikinsa da bangon ɗakin haɗe da rungume duka hannuwansa a ƙirjinsa, yana dubanta cike da tsananin tausayawa. Hawayen tausayin kansa ne suka cika idanun shi. Ya kai hannunsa ya goge sannan ya dawo kusa da ita ya zauna. A hankali ta fara motsa jikinta, ya yi saurin miƙewa ya tashi ya nufi ƙofar fita domin kiran doctor. "Adnan ɗina." Ta kira sunansa muryarta a raunane. Ya juyo da sauri ya dawo ya tsaya a gabanta. Ta sakar masa murmushinta mai bugar masa da zuciya tana cewa, "Ya kake?" Ya matso ta sosai kamar zai shige jikinta tare da riƙo lallausan tafin hannunta cikin nashi. Wani irin yanayi suka tsinci kansu mai wuyar misaltuwa. Ni ya kamata na yi miki wannan tambayar.
Ta lamshe idanunta tana sauke ajiyar zuciya tare da jin wani sanyin daɗi na ratsa sansar jikinta. A hankali ta canza fuska zuwa ta shagwaɓa kamar za ta yi kuka. Ya ka haɗa fuskanka haka? Idan bana ganin murmushi akan fuskarka bana jin daɗi. Ta yi maganar idanunta na cikin nashi. Ya tsuke bakinsa yana duban cikin ƙwayar idanunta ba tare da ya ce uffan ba. Zafi nake ji sosai a goshina. Ta yi maganar cike da shagwaɓa tana matse hannunsa da ke cikin nata. Kar ki damu, za ki samu lafiya, bari na kira doctor. Ya yi ƙoƙarin zare hannunsa, ta riƙe gam. Inda ka amince mun je gurin shaƙatawa da kai, da yanzu kai ma kana kwance a gadon asibiti kamar ni. Kar ki damu, haka Allah ya ƙaddaro, ke ma za ki samu lafiya. Kai ma ka kwantar da hankalinka, lafiya ta lau. Na tsaya ina kallon ka ne, ban san mota ta taho ba. Murmushin jin daɗin yadda take son shi ya bayyana a kan fuskarsa. Ya dawo daidai kanta ya ɗaura hannunsa a kanta. Yayin da ɗayan hannunsa ke cikin nata ya ce, "It's okay, za ki samu lafiya, amma ki rage wannan son Tanwir, ya yi yawa. Adnan fa da kike mutuwar so ba kowa ba ne kamar yadda kika ɗauka." Ɗayan hannunta ta ɗaura a kan hannunsa tana shafawa. Kai ne kake ganin haka, amma ni na san ko wane ne kai. Kai ɗin mutumin kirki ne mai tausayi. Insha Allahu rayuwarka za ta canza, ba za ka ƙara rayuwarka a wannan sana'ar ba. Ya girgiza kai. Me yasa kike irin wannan maganar? Ta buɗe baki za ta sake magana ya katse ta. Ba wannan tunanin ne a gabana ba. Ni dai ki sami lafiya, sannan ki yi min alƙawarin ba za ki sake min wannan gangancin ba. Da wani abu ya faru da ke fa? Insha Allahu kar ka damu, zan dinga kiyayewa. Bai ce komai ba, ya gyara mata kwanciya, ya jingina bayanta tare da sa mata filo yana mata sannu. Sannan ya ciro abin wanke baki ya matsa akan brush, ya ɗauko farantin silba. Ya buɗe goran ruwan roba da ya zo da shi, ya dawo kusa da ita. Ya kai brush ɗin bakinta. Ki wanke bakinki kafin su kawo miki abinci ki ci. Sai ki huta don kina buƙatar hutu. Ta yi murmushi ta ce, ba zan gaji da yi maka addu'ar shiriya ba. Allah ya kawo ƙarshen damuwarka. Ta faɗa hawaye na cika idanunta. Na gode, ya faɗa a taƙaice. Zuciyarta ta yi sanyi don jin abin da ya ce. Numfashi ya sauke lokacin da ya gama wanke mata baki. Allah sarki Tanwir. Kwanciyar hankalinsa shine nata. Haka tashin hankalinsa shine nata. Ba ta son ganinsa cikin damuwa. Suna zaune suna kallon juna aka turo ƙofar ɗakin da teburin abinci. Ba a tsaya da shi a ko'ina ba sai a gefenta. Adnan, ta kira sunansa, bai ce uffan ba. Ya maida abun wanke bakin ya dawo ya buɗe plates ɗin farko white rice, sai ɗayan plates ɗin shi kuma stew ne, sai ɗan ƙaramin jug da ke ɗauke da ruwan zafi. Adnan, ta sake kiran sunansa, bai amsa ba, ya tsira mata ido kawai yana sauraron ta. Ni cikakkiyar masoyiyarka ce, shi yasa kaga ina ƙyamatar aikinka. Ka yarda da ni a matsayin masoyiya, zan tsaya maka a kowane hali. Ba zan taɓa cutar da kai ba, amma ka miƙa kanka ga hukuma saboda zan shiga ciki, ba za su cutar da kai ba. Wallahi muddin baka daina wannan sana'ar ba, za ka ci gaba da rayuwa ne cikin ɗarɗar. Har yaushe za ka daina rayuwa a takure? Kowa so yake ya san fuskarka ta ainihi. Don Allah ka amince da shawarata. Ba zan guje ka ba, zan rayu da kai a kowane hali. Please ka ce min ka amince. Kansa ya kawar gefe, yana jin kamar ya amince da maganarta, sai dai zuciyarsa ta ce no, kar ka yarda, baka san a wani hali za ka tsinci kanka ba. Don haka ya furta mata a'a, amma a ran shi ya ce insha Allahu zan yi ƙoƙarin na rage wasu abubuwa ko don hankalinki ya kwanta. Ya tsiyaya mata ruwan tea a kwaf ya bata ta sha kaɗan. Kana a hankali ya kai spoon ɗin abinci bakinta. Ta ƙi buɗe baki, ya sake kai bakinta. No, ba na ci, ta faɗa tana haɗa fuska. Ya kamo yatsun hannunta da ɗayan hannunsa yana murzawa a hankali yana sake kai spoon bakinta. Yadda ya dinga mata ko ba ta yi niyyar ci ba, dole ya sa ta ta fara ci a natse.
Ya dinga bata abincin yana kallon kyakkyawar fuskarta, yana ci gaba da murza yatsun hannunta. Ita ma ɗin shi take kallo. Ta ci abinci sosai sannan ta kawar kanta alamun ta ƙoshi. Ta lura hakan ya sa shi farin ciki matuƙa, sannan ya ciro hanki a gaban aljihun rigarsa ya goge mata baki, sannan ya dinga ƙoƙarin sa ta dariya. Bai wani daɗe ba ya ce mata zai wuce, har ya miƙe ta tsai da shi, ya tsura mata ido kawai suna kallon ƙwayar idanun juna. Dadi ya shigo tare da Ruƙayya riƙe da basket ɗin abinci. Motsin shigowarsu ya sa ta mai da hankalinta ga ƙofar. Ganin Dadi ya sa ta yi saurin sunkuyar da kanta ƙasa, shi ma Jaguwa ƙasa ya yi da idanun shi, ƙirjinsa na wani irin bugawa kamar zai fashe. Oh my God, Tanwir, me yasa kika tsaida ni? Cikin yanayi na tashin hankali Dadi ya ƙaraso ciki sosai yana cewa, waye wannan? Ta ɗago kanta a gigice jin tambayar Dadi. Dadi, sai kuma ta kasa ƙarasa maganar. Dad, me ya kawo shi? Muryarta na rawa cike da i'ina ta ce, shi ne wanda ya kawo ni hospital. You are very stupid da shi ne ya kawo ki hospital. Wai Tanwir, me zaki da shi? Wallahi kin ji na rantse muddin baki fita hanyar wannan ba, zan mugun saɓa miki. Ganin idanunki zan shayar da ke mamaki. Jaguwa ya juya da sauri cikin tsananin tashin hankali ya bar ɗakin. Wallahi ba zan haƙura na bar masa ke ba, sai dai shi ya haƙura ya bar min ke. Idan na sake jin ya zo hospital ɗin nan ko na sake ganinsa, sai na sa an kama min ke da shi. Na fi ki iya wulaƙanci, tunda ke baki san rarrashi ba. Muna lallaɓa ki ne ba don muna jin tsoron ki ba, amma tunda baki san rarrashi ba, zan yi maganin ki. Yana gama faɗar haka ya juya fu ya bar ɗakin. Tanwir ta sauke nauyin ajiyar zuciya sannan ta ce, Ruƙayya, ina wayata? Ta ciro waya a cikin jakarta ta miƙa mata. Lambar Jaguwa ta kira, kira ɗaya ya ɗauka yana cewa, Tanwir, ya aka yi ne? Muryarta a sanyaye ta ce, ka yi haƙuri please. Da aka yi me kuma? Abin da Dadi ya maka. No, kar ki damu. Komai zai wuce insha Allahu. Ni ne fa na yi laifi. Ina janyo miki ɓacin rai ga fushin da iyayenki suke da ki. Insha Allahu zan raba ki da wannan ciwon, ki zauna lafiya. Ki daina samun matsala da iyayenki. Ƙasa ta yi da murya tana cewa, kar ka man haka please. Dole zan miki, domin duk uba na gari ba zai so ɗiyarsa ta yi soyayya da mutum irina ba, bare har ta kai su ga yin aure. Zan yi confusing ɗinsu. No, ke kike ɗaukar hakan da sauƙi, alhalin babu sauƙi, domin wannan shine ɗabi'ar mutane. Babu uban da yana ji kuma yana gani ya ba da auren ɗiyarsa ga irinmu. Zan riƙe ki a matsayin ƙanwa, ke ma kuma ki riƙe ni a matsayin yaya. Sai na zo gobe. Yana ƙarasa maganar ya katse kiran, yana jin wani irin ciwo mai tsanani a cikin ranshi. Don dole na raba zuciyata da tunaninki ta kowane hali. Ruƙayya ta matso kusa da ita. Na zuba miki abinci? No, Adnan ya bani. Gaskiya shi ma da alamun yana son ki sosai. Kin ga yadda ya rikice? Ya shiga tashin hankali lokacin da motar nan ta buge ki, har da hawayensa. In taƙaita miki, da shi aka shiga emergency room. A gabansa aka yi miki komai. Ina masu Dadi da Momi za su yarda. Da ba ƙaramin sa'ar miji kika yi ba. Daɗi ya lulluɓe Tanwir, nan take ta ji kashi 50 daga cikin damuwarta ta kau. Ta dinga jin sanyin daɗi na bin jijiyoyin jikinta. Gashi kyakkyawa, gaskiya yana da kyau sosai. A yanzu bana ganin laifinki. Gashi da gani zai yi tausayi da ba wa mace kulawa. Girgiza kai kawai Tanwir ta yi lokacin da ta ji maganar Ruki ta ƙarshe, sai dai a ranta ta ce, Allah sarki Ruki, aikin ɗan maciji gare sa. Suna tare har Momi ta zo. Tanwir ba ta ɓoye wa Momi komai akan zuwan Adnan da abin da Dadi ya masa ba. Allah Momi, ina son shi matuƙa, za ku rasa ni akan shi. Ruƙayya ta ɗora nata, gaskiya Momi yana da kirki, ga natsuwa, uwa uba kyau.
Shi ne fa wanda na nuna miki jiya zaune a corridor da na ce ya taimaka ya kawo ta hospital. Momi, ki sa baki Daddy ya bar ta ta aure shi, ni san ban ga illarsa ba. Nan ta shiga koro mata dalilin accident ɗin. Nan nauyin ajiyar zuciya Momi ta sauke ba tare da ta ce komai ba. Don Allah Momi, ki ɗan samu lokaci ki gansa, ki ƙare masa kallo na musamman. Na san za ki fahimci wani abu a tattare da shi, domin kina da tunani mai tattare da kaifin basira. Ta ƙarasa maganar tana kamo hannunta. Na ji, zan yi wani abu. Cike da farin ciki Tan ta kwanto jikin Momi tare da kamo hannunta ta matse cikin nata. Na gode, Momi na. Momi ta kai hannunta tana shafa bayanta. Ita dama ta miƙa wuya, fatanta Allah ya tabbatar masa da alkhairi. Za dai ta san hanyar da za ta bi domin komai ya zo da sauƙi. Ta miƙe ta bar Ruƙayya ta dawo gida. Kai tsaye Jaguwa gidan Malam Mudi ya nufa, kansa na ci gaba da sarawa. A hankali ya zauna akan kujerar kushin da ke falon, ya ɗaura ƙafarsa ɗaya akan ɗaya. Yana shafa kwantaccen sumar da ke kwance a fuskarsa. Yana ci gaba da tunanin Tani. Oh my goodness, wai me yake faruwa da ni ne? Komai ya zama worst a gare ni. Shi ne tambayar da ya yi wa zuciyarsa. Yana zaune Malam Mudi ya shigo, ya zauna cike da girmamawa, ya gyara zamansa ya gaishe sa. Ya dai Adnan, fatan dai lafiya, na ga duk kayi wani iri. Lafiya, ya bashi amsa yana shafa sumar kansa. To Allah ya sa mu dace. Jaguwa ya ce amin, yana ɗan ciza gefen lips ɗinsa. Ya numfasa kana ya soma magana a nutse. Akwai wasu bayanai ne Malam Mudi da ka ce na zo? Eh, akan dai batun cocaine ɗin da na yi maka magana ne. Har yanzu raina na son ka yi aiki a kansa. Kar ka yi wani tunanin manyan ƙasar nan da ke da hannu ciki. Ka yi don Allah da kuma al'umma. Iyayen yara bila adadi za su ji daɗi. To shi kenan, zan ga abin da zan iya yi a kai. Yauwa, ka yi ƙoƙari ka yi wani abu. Na san dakatar da su ba komai ba ne a gurinka. Ai baka manta da dukkanin bayanan da na baka ba. Eh, ban manta ba, ni ma ka bani lokaci zan sake zurfafa bincike. Idan lokacin fara aikin yayi zan sanar maka. Nan suka ci gaba da tattaunawa, Malam Mudi ya sa yarinyarsa Safna ta kawo masa abinci. Momi na komawa gida ta zube ƙasa tana zubar da hawaye a gaban Daddy. A matuƙar tsorace yake kallonta. Ka daina mamakin ganina a durƙushe a gaban, ba don kai na durƙusa ba, saboda rayuwar ɗiyata na yi, domin zan iya komai a kanta. Ka sani na sani ɗiyarmu ta faɗa iftila'in soyayya. Ka sa hannu mu san abin yi a kan lamarin Tanwir. Rayuwar ɗiyarmu is very very important a gare mu. Ka yi haƙuri, ba zan iya jurar ganin mutuwar Tanwir ba. Gara na mutu na barta a duniya akan na ga mutuwarta. Daddy da ke zaune yana kallonta da karantar yanayinta. Ya numfasa ya ce, kar na sake jin kin zo min da wannan makamanciyar maganar. Ka duba irin damuwar da zan shiga idan na rasa ta. Kin daɗe baki shiga damuwa ba, in dai akan Tanwir da wannan tsinannen yaron ne. Ya faɗa a matuƙar fusace. Cikin muryar kuka ta ce, Tanwir ta tabbatar min da za mu iya rasa ta akan shi. Wallahi Zainab, da na aura wa ɗan fashi ɗiyata, gara na bar ta ta mutu. Bari na faɗa miki wani abu, Tanwir ta faɗa miki haka ne don ki amince ta aure sa, amma ko kaɗan ba za ta taɓa gwada mutuwa ba. Da ta ɗauke mu da muhimmanci a rayuwarta, da ta bi umarninmu. Don haka mu ma yana da kyau mu yi duk yadda za mu yi ta cire sa a zuciyarta ba tare da mun cika mata burinta ba. Ko kuma ta zaɓa ko mu ko shi, amma muddin ina raye ba zan amince da wannan auren ba. Idan ke mahaukaciya ce, ni da hankalina ina kuma ji ina gani. Idan kuma ta ce ta ji ta gani lallai sai shi, ki bar ta ta mutu mu huta. A firgice Momi ta tsura masa ido tana kallonsa ta ce, yanzu kana ganin wannan maganar da ka faɗa babu wani gyara a cikinta? Ta ya za mu haifi yarinya da cikinmu a ce kuma mun bar ta ta mutu? Kafin ta ƙarasa maganar har Daddy ya miƙe ya fita daga ɗakin. Fashewa ta yi da wani sabon kuka. A nan zan dakata a madadin Aisha Bagudo. Ni Jidda Bagudo nake cewa ku kasance da ni a shiri na gaba.